Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 4 ga Yunin 1977 aka fara nuna fim ɗin Shehu Umar a Kano. Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, Firaministan Najeriya ne ya rubuta littafin Shehu Umar lokacin yana malamin makaranta a Bauchi. Shehu Umar na daga cikin littattafai biyar da suka yi nasara a gasar ƙirƙirarrun labarin Hausa da Hukumar Adabi ta Arewacin Najeriya ta shirya 1933. Sauran waɗanda suka yi nasara sun haɗa da Ruwan Bagaja na Alhaji Abubakar Imam, Idan Matambayi na Alhaji Muhammadu Gwarzo, Gandoki na Alhaji Bello Kagara da kuma Jiki Magayi na John Tafida. Waɗannan littattafai biyar an wallafa su ne a shekarar 1935. Littafin Shehu Umar labarin wani malami ne wanda aka bautar da shi yana ɗan yaro, aka tafi da shi ƙasar Larabawa, ya yi ilimi ya kuma dawo ƙasar Hausa. Labarin ya bayyana halin rashin tsaron da ƙasar Hausa ke ciki kafin kafuwar mulkin mallakar Birtaniya a yankin. Ya kuma nuna tsananin rashin tausayi da cin amana da ke cikin lamarin bauta da safarar bil'adama. Don haka, a shekarar 1976, sashen shirya fina-finai na ma'aikatar yaɗa labarai ta tarayya ya mayar da labarin Shehu Umar zuwa fim a wani ɓangare na bikin nunin fasahohi da al'adun baƙaƙen fata na duniya, wato Festac. Shugaban sashen Adamu Halilu shi ne ya ba da umarni a fim ɗin, yayin da Umar Ladan da Umar Dambo suka shirya shi. Daga cikin 'yan wasan da suka taka rawa a fim ɗin akwai Umar Ladan, Umar Dambo, Asad Yasin, Mai Riga Aliyu da Harira Kaciya. Sauran sun haɗa da Hajara Ibrahim, Kasim Yero, Daudu Ahmed Galadanci, Zubairu Ɗanbatta da Mustapha Muhammad Ɗanhaki. A lokacin da ake ƙaddamar da fim ɗin a rana irin ta yau, wato 4 ga Yunin 1977, ministan yaɗa labarai Mr. Ayo Ogunlade ya ce an fara nuna fim ɗin a Kano ne saboda a Kanan aka ɗauki mafi yawan sassan fim ɗin. Gwamnan Kano Kanar Sani Bello da Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero na daga cikin mahalarta bikin nunin fim ɗin na farko. Da yake an naɗi fim ɗin ne a zaren ɗaukar fina-finai irin na wancan lokacin, sauyawar fasahar zamani ta sa fim ɗin ya ɓace. Sai a shekarar 2016 ne aka gano kwafensa a ma'adanar hukumar shirya fina-finai ta ƙasa, wato NFC. Hukumar NFC bisa tallafin gwamnatin Jamus ta kai fim ɗin zuwa Arsenal Institute for Film and Video Arts da ke Frankfurt, inda aka juyar da shi zuwa tsarin fasahar zamani. A shekarar 2018 kuma aka yi baje kolin fim ɗin a bikin nuna fina-finai na Berlin da ke ƙasar Jamus. Bikin na 68 an gudanar da shi ne daga 15 zuwa 25 ga watan Fabrairun 2018. Sai kuma a watan Afrilun 2021 hukumar NFC ta rarraba jami'o'in da ke faɗin ƙasar nan kwafin fim ɗin domin amfani da shi wurin koyar da ɗalibai. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin maimakon abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.